طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu da muke magana daren Talata ne wanda ya daidai da daren 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 7 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1431, wadda ta daidai da 16 ga watan Agus shekara ta 2010. Wannan shine kasan na 18 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka yi wa take da Alkur'ani Mu'ujizar Mu'ujizoji. Jama'ar musulmi, idan ba a manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna tafsirin Suratul Baqara, a idda muka ainihin wato karanto ayar da take umarnin jama'a gaba ɗaya da su dawo ga bautar Allah Maɗaukakin Sarki, ba don komai ba domin shi ne mahalicci da ya ainihin cancanci a bauta mishi. Mun fara tattauna fassarar wannan ainihin aya, lokaci ya ƙure mana. Don haka yanzu malam karanto mana wannan aya, sannan mu sake ɗauko fassararta da kuma sharhohin da muke bibiya daga cikin tafsirai na malamai magabata mutanen kirki, Allah ya gafarta musu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
To idan jama'a ba su manta ba, lokacin da muka karanto wannan aya a karatun da ya gabata, muka ainihin yi ƙoƙarin fassara ta, sai muka fara tattauna wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci waɗanda al'imam al-Hafiz Dimashqi Ibn Kathirin ya fare mana daga cikin wannan tafsiri nashi mai albarka. Amma za mu yi waiwaye adon tafiya da malamai ainihin na harshen Hausa suke faɗi. Za mu koma baya kaɗan sama da al'imamu Ibn Kathirin, za mu ji kaɗan daga abubuwan da al'imam al-Qurtubi ya faɗi dangane da wasu ma'anoni da ke ƙara fito da wannan ainihin ma'anar aya. Kafin nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku jama'a, ubudu rabbakum allazi khalaqakum, ku bauta Ubangijinku wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kamar yadda ya halicce ku shi ya halicci waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaquna, tabbas za ku zama masu tsoron Allah. Ita la'alla idan ta zo a cikin ainihin Alƙur'ani daga Allah Maɗaukakin Sarki, to ba ma'anarta la'alla mai yiwa irin ta mutane ba, domin mai yiwa a wurin ɗan adam saboda ba shi da tasarrufin al'amari ne. Allah Maɗaukakin Sarki shi yake sarrafa dukkanin al'amura.
Kadai ya yi amfani da kalmar ne da ike wannan yare na Larabci yare ne na mutane. Su ko jama'a, duk sanda kake magana da su, dole ne ka bi irin salon al'adarka. Allah Maɗaukakin Sarki mahalicci ne. Larabawa da ya saukar da Alkur'ani da harshen su, su kuma halitta ne. Don haka sai yake magana da su da gwargwadon yadda za su fahimta. Wannan fahimtar ita ce za ta kai ga duk duniya su ainihin fahimci Alkur'ani, saboda Allah Maɗaukakin Sarki cewa yake: "Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna." Mun saukar da shi Alkur'ani ne da harshen Larabci don ku fahimce shi. Mana wannan saƙo na Allah Maɗaukakin Sarki da ya nufi ya aiko fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, babu wani harshe da zai iya ɗaukar shi ya idar da shi tangaran yadda Allah ke son shi in ba harshen Larabci ba. A ƙarƙashin wannan, duk wani yare da za a ɗauki Alƙur'ani a fassara shi da shi, sai dai a kusantar da ma'anar, amma ba dai a fassara shi keke da keke ba. Don haka, ya kai Bahaushe, idan har kana son ka ji ɗanɗanon Alƙur'ani da gaske, to ka yi ƙoƙari ka koyi harshen Larabci da dukkanin fannonin shi. Za ka fahimci cewa lallai abin da masu fassara suke baka, to suna san maka ɗigo guda ne daga cikin tafkin ma'anoni da Allah Maɗaukakin Sarki ya taskance a cikin wannan ainihin wato littafi ta hanyar wannan buhu da ya saka shi a ciki, shine harshen Larabci. Allah ya ce, ku bauta wa Allah ya ku jama'a. Allah shi ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka zo kafin ku. Lallai in kun yi haka za ku zama masu tsoron Allah. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya kuma ci gaba da lissafo wasu baiwoyi waɗanda ya wa ɗan adam banda baiwa ta ainihin halitta. Sai ce: "Allazi ja'ala lakumul arda firasha." Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ga ta nan shimfiɗaɗɗiya. Was sama'a bina'a, sannan ya sanya muku sama ga ta nan ginanniya. Wa anzala minas sama'i ma'a, Allah ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da 'ya'yan itatuwa da wannan ainihin ruwan sama, waɗanda 'ya'yan itatuwan nan suke zama arziki gare ku, suke zama abinci gare ku, suke zama hanyar rayuwa gare ku. Fala taj'alu lillahi andada, don haka kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, a halin kun san Allah shi ya muku waɗancan bayoyi da suka gabata. Fala taj'alu lillahi andada, ka ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, a halin kun san cewa Allah baya son kishiyoyi. Fassarorin da za mu ɗauko daga malaman farko magabata za su fassara mana ma'anoni waɗanda za su fita mana da haƙiƙanin abubuwan da ainihin waɗannan saƙonni a cikin ayoyin nan guda biyu suke ɗauke da shi. Amma kafin nan, babban malami Al-Imam Al-Qurtubi Abu Abdullahi Al-Ansari Al-Khazraji ya ce: wadallat hadhihi al-aya ala anna Allah ta'ala aghna al-insana an kulli makhluqin. Wannan aya ta karantar da mu akan cewa Allah ya wadatar da ɗan adam daga duk wani halitta. A ƙarƙashin wannan ayar, ka wadata, baka buƙatar kai wa kowa fadanci ko bambaɗanci ko kai wa kowa kirari don ya baka abinci. In dai har da abinci ake rayuwa, kaji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shi ya saukan maka. Idan har ana rayuwa ne a doron ƙasa, kaji Allah ya ce ƙasar shi ya shimfiɗa. Idan sama ce ke lulluɓe ƙasar, kaji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shi ne ya ainihin gina ta. Idan ruwa da ke zuba daga sama da shi ake rayuwa, to Allah ya ce shi ya saukar da shi. Idan 'ya'yan itatuwa da tsirrai su ake ci a rayu, kaji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shi ya saukar da su. Don haka Allah ya wadatar da kai, baka da buƙatar kowa. In ka wulaƙanta kanka, ka mai da kanka yaron wani ko bawan wani, ko ka ɗauki wani ƙato ka mai da shi sama da kai, ya zama mai gidanka, to wannan kuma kai ka ɗora kanka ƙasƙanci, ba Allah ne ya wulaƙanta ka ba. ولهذا قال عليه السلام مشيرا إلى هذه المعنى. Dan haka a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi ainihin magana wadda take fitar da wannan ma'ana, a inda yake cewa: wallahi, na rantse da Allah, la an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayanku ya ɗauki igiyar shi, fayahtatiba ala zahrihi, ya tafi ya je ya ɗauro ice ya ɗoro a gadon bayan shi, khairun lahu min an yas'ala ahadan, ya fiye mishi alheri fiye da ya je yana roƙon wani, a'tahu Aw mana'ahu, ya bashi ko ya hana shi, amma dai ya kaskanta, ya wulaƙanta. Jama'a, kun ji, wannan shine theory Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ita ce ka'idar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi ne sahihi wanda al'imamu Abu Huraira ya ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yana nan ainihin a cikin Sahihu Muslim. Hadisi ya zo cikin ainihin wato Sunan Abi Dawuda da isnadi sahihi, da Sunan Ibn Majah shi ma da isnadi sahihi, daga manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na zaune, sai ga wani naɗe ɗan ƙato ya zo da la'asar sakaliya, ya ce bai ce fa ne ba. Annabi ya ɗaga kai ya dube shi tun daga sama har ƙasa, sai ya ga yana da kuɗin cefane da zai bashi na yau, gobe kuma fa, jibi kuma fa, gata fa, ran da annabin bayi da shi kuma fa, ran da annabi baya duniya fa, wannan katon wurin wa zai je? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kai me ka mallaka a duniya? Ya ce, ban mallaki komai ba, daga buzu da muke kwanciya ni da matata muke bacci, sai matashin kai na fata, sai kuma salka, wato randar ruwa. Annabi ya ce, je ka kawo su. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da ya je kawo su, sai Annabi ya tattara su a gaban jama'a, sai ya ce, jama'a, wa zai saya? Sai wani sahabi sai ya ce dirhami 2. Sai Annabi ya ce babu wanda zai kara. Sai wani ya ce dirhami 3. Sai Annabi ya ce kawo kuɗin. Sallallahu alaihi wa sallam. Aka karɓi dirhami 3, sai aka bashi dirhami 2. Sai Annabi ya ce je ka siyo gatari. Ya je ya siyo gatari, sai Annabi ya kafe shi, sai bashi dirhami guda, ya ce je ka kai cefane ka kai gidanka ka dawo. Da ya dawo sai ce ɗauki gatarin nan, saba shi a kafaɗarka. Sai ce ilal awali, shiga dajin Oda, tafi dajin Madina, tafi can bayan gari, ka je ka sari ice ka rinka sayarwa, kar ka sake ganka sai bayan kwana 17. Bayan kwana 17 sai ga sahabin na ya da cikin babban riga, yana saɓewa, ya zama alhajin birni. Manzo Allah ya ce wannan bai fi alheri ga ɗaya daga cikinku ba, ya miƙa hannu yana roƙo a bashi da wulaƙanci, balle a hana shi? Wannan ita ce nazariya mutabbaka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yayin da wannan hadisi na Sahihu Muslim ya faɗi yadda Annabi yake ba da shawarwari da karantarwa da yake a cikin wannan hadisi na Abu Dauda, kuma Annabi ya nuna abin a aikace ko? To malamai, sai kun nuna wa mutane yadda za a nemi yadda za a rufe asiri. To amma kai co, a Najeriya sai ya zama mafi yawancin malamanmu ba su da sana'a, sai bara, sai roƙo, sai tumasanci, sai suna jiran Alhaji wani zai gina musu masallaci, zai gina musu makaranta, zai sai musu ragon suna, zai sai musu kaza. Yaushe za su iya yin da'awa hurra? Yaushe za su iya tarbiyyar wasu? Da'ufa talib wal matlub. Yaushe kai ka zauna kana jiran malamin da zai koyar da kai sana'a, shi bai iya sana'a ba? Imamu Maliki da kuke cewa kuna bi, Imam Malik ya fi kowa iya kasuwanci, don gidansu duk 'yan kasuwa ne. Na ɗaya kenan. Malaman da suka karantar da shi, alfuqaha saba'a, dukkaninsu 'yan kasuwa ne. Don haka dukkanin malamai da suka zo bayan Imam Malik waɗanda ke bincike game da harkar kasuwanci suka ce a duk duniya ba a taɓa rubuta littafi wanda ya kawo usulu tijara irin littafin Muwatta ba. Haka ka'idar take har yau jama'a. Har yau babu littafi a musulunci wanda aka yi wanda ya faɗi ka'idoji na kasuwanci gaba ɗaya irin littafin Muwatta. Ibnu Taimiyya sai da ya littafi sukutun da guda akan wannan qadiyar. Ina Malikawa? Kun zauna kuna yawo da carbi, ba ku da sana'ar yi? Ba dole ne ku kawo rudani ba? Duk sanda aka ce malamanku ba su da sana'a, wallahi tallahi ko al'umma musulmi, addininku sunan shi kantafi, masomin asara. Don haka daga cikin revolution da ake so matasa su yi, tun kana matashi ka je ka koyi ɗinki, saƙa, kafinta. In duk haka bata yi ba, je ka rinka dako. Sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya fi ka ustazanci, ya fi ka imani, ya fi ka alarammanci. Tun daga nan duniya manzo Allah ya ce shi dan aljanna ne, sallallahu alaihi wa sallam. Amma mai cece sana'a shi? Dako yake yi. Da haka ya rufa wa kanshi asiri. Hadisin shi na cikin Sahihul Bukhari. Wata rana ya ce manzo Allah ya mana wa'azi mu zo mu sadaka. Kowa ya kawo sadaka, ya ce ba ni da abin yin sadaka, sai na ji kaskanci a cikin zuciyata.
Ya ce sai na ruga 'yan buhu na fara dako. Sai ya ce yau na mallaki dukiya ta kai miliyan 1. Me yake nufi da miliyan 1? Dirhami yake nufi ko dinare? Ma'ana multimillionaire ne in the contemporary age of economics. A duniyar tattali ta yau, Abdullahi dan Mas'udin multimillionaire ne. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Imam Bukhari da Muslim da Musnadul Imam Ahmad suka ruwaito hadisin Abdurrahman dan Auf. Dan cirani ne daga ƙauyen Makka, ya shigo Makka ya fara sai da manja, sai Allah ya wa abin albarka, sai ya musulunta. Da ya ce zai kwashe kayan shi ya taho Madina, sai suka ce baka isa ba, dan cirani ka shigo garin nan, ka zo kai kuɗi da mu, yanzu ka karɓi addini za ka fita ka bar garin, sai dai ka bar dukiyar. Sai ya ce ba komai. Suka yi mai izini, ya ɗauki kwari da baka ya rataya, ya ɗauki raƙumi ya hau, iya abin da ya fita da shi daga dukiyar kenan. Yana isa Madina, manzo Allah ya gan shi ya ce kasuwancin ya yi riba, ka baro musu dukiya ka taho da imani. Da ya zo aka ɗauki jali, ma'ana aka ɗauki rumfar kasuwa aka bashi, aka ɗauki gona, aka ce za a bashi mata, sai ya ce Allah ya sa albarka gonarku kaza, Allah ya sa albarka mata, Allah ya sa albarka rumfar kasuwa, duka ya ce Allah ya sa albarka. Dulluni ala suq, ku nuna min ina kasuwa take. Aka nuna mai kasuwa. Galan guda na manja ya je siya, ya samu kwalabe 'yan kutumbutsu yana zubawa yana siyarwa. Kafin kwana 2 sai gashi yanzu yana siyan garwa guda, yanzu yana siyan drum guda. Kafin a shekara shine dilan da ke shigo da manja Madina. Haka Allah ya ce rijalun, mazaje ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati. Yan kasuwa ne, suna saye suna sayarwa, amma kasuwancin bai shagaltar da su. Amma Allah ya ce 'yan kasuwa ne. Me yasa malamai suka zo suka lalace yanzu? Me yasa malamai suka lalace? Shi yasa yanzu mu da muke son kawo revolution akan wannan, an gaza fahimtar mu gaba ɗaya. Matasan sun gaza fahimta. Ya za a yi wai malami na samun kuɗi? Ina yake samun kuɗi? Kasuwanci yake. Ku je ku yi kasuwanci. Tsine muku albarka aka yi da aka ce ku malamai kun yi kowane tsinanne zai kasuwanci ya yi kuɗi banda malami. Ku je ku yi kasuwanci. Wannan rayuwa jama'a ba aƙida muka zo gyarawa ba, mun zo gyara har tsayuwar hularka sai mun gyara maka. Saboda haka an zo a samar da gyara ne akan komai wallahi. Amma ba zai yiwu kawai malamai su zauna ba sa sana'a har kwakwalen jahilai ya dahu akan cewa malami baya sana'a, malami baya neman kuɗi, malami baya kuɗi, malami baya kuɗi, malami ba yadda za a yi. Yaushe za ku wulaƙanta sahabban manzan Allah? Ga aya sukutun da guda Allah yana ce musu rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis sala. Kasuwanci baya shagaltar da su. Ya nuna suna yin me kenan? Suna kasuwanci. Ya nuna suna zuwa suna saye, ya nuna suna sayarwa. Na haka duk wani matashi da ya kawo wani rawani ya nada, yana wani tafiya yana doro shine malami, wallahi ka ya gashi kana yaudara kanka ne. Ka tafi as an ordinary citizen of the land. Kai ba kowa ba ne, ka rayu a matsayin dan adam. Ka shiga kasuwa ka kasa ka sayar, ka siya ka sayar, asirin ka ya rufu. In ka zo ka zauna duk duniya da lahira baka tsoron kowa sai Allah, baka faɗa abin da Allah ya yarda da shi. Amma malaman mu har corruption ya kai malami ya kasa faɗin gaskiya, wani ya faɗi gaskiya sai masu mulki su kira ka suna tambayar ka saboda bala'in tsoronsu ka kasa cewa abin da wane ya faɗa gaskiya ne, ba fa kai ka faɗa ba. Abin da wane ya faɗa ake so a ji gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Ka je ka karanta jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo 1979-78 series ne, shiga nan cikin Center for Islamic Legal Studies, tarihin Sama'ila Idris. Matashi ne, yaron soja ne mai jin ƙarfi a jika, ya zo ya wa'azi ya rikita sojoji, ya rikita jahilai, ya rikita kowa, ya rikice a ƙasar. GOC na sojoji ya kira Abubakar Gumi ya tambaye shi, abin da yaron nan namu yake faɗi gaskiya ne? Sai ya ce gaskiya ne. Ya ce me yasa ku manya ba kwa faɗi? Sai ya ce ba gashi shi ya faɗa ba.
Yanzu duk malamin da aka kira, abin da wane ya faɗa gaskiya ne, sai ce eh, ko da gaskiya ne, amma ba haka ake faɗi ba. Kaga Allah matsoraci, matsoraci mutuwa ce. Idza lam tamut bis saifi mutta bi ghairihi. In baka mutu da takobi ba, za ka mutu da cutar kanjamau ko zazzaɓi ko hawan jini ko talauci ko yunwa ko fargaba. Dole dai sai ka mutu. Saboda haka ka tsaya akan gaskiya mana. Ku ji abin da al'imam al-Qurtubi yake cewa, ya ce wannan aya tana tabbatar mana da cewa fa Allah ya wadatar da ɗan adam. Ɗan adam bai da buƙata a jikin wani ɗan adam, domin duk hanyoyin da za a bi a rayu da su, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi from the natural endowment. Baiwa ce ta Allah da kanshi. Yanzu is not artificial. Babu wani wanda, babu wata ma'aikata ta iska, babu wata ma'aikata ta ruwa, ruwan sama, babu wata ma'aikata ta tsirrai. A ce bana ma'aikatar tsirrai ta ce bana gaba ɗaya tumatiri ba zai fito ba, akwai ta? Akwai wata ma'aikata ta ruwan sama da za ta ce bana an kulle wa mutanen Zaria, sun yi wa'azi sun tsine wa Amerika albarka, bana ba za a yi musu ruwan sama ba? Akwai ta? Babu. Don haka ku daina jin tsoron kowa, wallahi ku daina jin tsoron kowa. Wannan addini ya zo ne don ya samu yanci, ya sakata, ya wala. Don haka Allah ya saukar da komai da ɗan adam zai rayu da shi wanda babu ƙasƙanci a ciki, don ka rayu ka tabbatar da addinin gaskiya. Addinin Musulunci shine gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To shine ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da wannan shawara. Don haka matasa, kowa ya je ya samu sana'a yi. Tun kana ƙarami ka saba da sana'a. Don haka ko ka girma ba za ka ji nauyin sana'a ba. Amma in ka sake, sun tara maka, sun ce maka kai ne alaramma, kai ne shugaban malamai, kai ne dan malikin malamai, kai ne sakataren malamai, kai ne jigon malamai, kai ne kaza, duk sun bi sun kewaye ka da rawunna. Ba yadda za ka yi ka tashi rana tsaka kuma ka iya zuwa bakin hanya ka kasa dankali, ka koma ka zauna kana jiran Allah ya kawo. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. Sai yake cewa wa yadkhulu fi ma'ana al-ihtitabi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce to wannan ma'ana da Annabi ya ce ta aje ayo ice ko, to akwai fassarori da yawa da za su shiga ƙarƙashi. Al-ishtighalu bis sana'i, shagaltuwa da sana'o'i, wa ghairuha, da kuma waɗansu al'amura waɗanda za a samu rayuwa. Ka je ka iya duk wata sana'a wadda za ta rufa maka asiri. Ku je ku ga 'ya'yan Kanawa mana. Yaro zai wuni a bakin ainihin randa ta nan gidan Murtala, yana sai da lamurje, yana sai da zoɓo, yana sai da alawa, yana sai da caja. Idan la'asar ta sai ga ya kafo hular shi a gaban goshi, ya hawo besfa ya karkace. Ma'ana duk garin nan ba wanda ya isa in gyara zama saboda shi. Karkacewa zai a besfar, ya kewaye Kano, ya shiga ya fita. In gari ya waye kuma ya sake ɗauko lamurjan shi yana talla. Tunda baka ci da shi ba, baka isa ka gaya mishi ba. A wurin Allah yake nema. Shi ko Allah bai hana ai gayu ba. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Faman ahwaja nafsahu ila basharin mithlihi bi sababil hirsi. Al-Qurtubi ya ce duk wanda ya wulakantar da kanshi ta hanyar kai kanshi zuwa ga wani mutum irin shi saboda kwaɗayi, wal amal, da dogon buri, wal ragaba, da kwalama, fi zukhrafi duniya, saboda kyale-kyalen duniya, faqad akhadha bi tarafi man ja'ala lillahi niddan. Ya kama gefen riga wanda yake wa Allah shirka. In har ka sake saboda neman sai ka hau babur mai kaza, sai ka hau mota mai kaza, ka je ka wulakantar da kanka a gaban wani, ka nemi shi fadanci. Ga Allah Maɗaukakin Sarki yana kiran ku, ku zo ku yi mishi fadanci, ku zo ku bauta mishi, shi ya saukar da komai. Duk ka watsar da wannan, ka je ka kaskantar da kanka, to ka sani ka kama hanyar shirka. Abinda al-Imam al-Qurtubi yake cewa kenan. Sai ya ce wa qala ulama sufiya, malaman sufaye suka ce, domin malaman salaf sun san in aka ce sufaye, sufaye daban da 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa su ake cewa gulatu sufiya in za a yi amfani da wannan ta'abirin, waɗanda suka zaƙe. Amma sufayen farko su ne waɗanda da suka ga duniya ta damalmale, sai suka kauce wa damalmalewar. Su ne su Junaidu, inda shekul qaumi kenan yake cewa mazhabuna muqayyadun bil kitabi was sunna.
Wa man la ya'rifu alkitaba wala sunnata fala yaqrabanna madhhabana. Ya ce mu sufaye ƙur'ani da hadisi ne namu, duk wanda ba ruwan shi da ƙur'ani da hadisi ba mu ba shi. Waɗannan sufaye kenan na gaskiya. Amma gulatu sufiya su ne waɗanda suke sharɓota, su ce akwai abin da ya fi alƙur'ani, akwai abin da ya fi musulunci, su ɗaukewa na sallah, su halatta farjin mace kaza, su yi kaza, su yi kaza. Waɗannan su ake kira gulatu sufiya, su ne turuqiyyin, su ne 'yan ɗariƙa. Amma sufaye su ne irin Hasanul Basari daga cikin ƙudama'u, daga cikin salaf, daga cikin ainihin mutaakhiruna ka samu su al-Imamu Muhyiddin Nawawi. Karanta Riyadu Salihina, ka taɓa ganin wata wauta a Riyadu Salihina? Ka taɓa ganin wata ɓanɓarma game da zikiri a cikin littafin shi Al-Azkar, game da fiqhu littafin shi Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab? Ka taɓa ganin haka? Waɗannan su ne sufaye kohan, sufaye na gaskiya kenan. To irinsu ne, bari ka ji jawabin da suka yi. Suka ce: أعلم الله عز وجل في هذه الآية سبيل الفقر. A cikin wannan aya Allah ya bayyana hanyar da ake bi ake buƙata. Wa huwa an taj'ala al-arda wuta'an, ita ce ka mai da ƙasa ta zama abar takawa, was sama'a ghita'an, sannan sama ta zama lullubi, wal ma'a tiban, ruwa kuma ya zama abin sha mai daɗi, wal kala'a ta'aman, sannan tsirrai da ke fitowa su zama maka abinci. A ƙarƙashin wannan, waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba su ne ake da buƙata ta hanyar su ba? To Allah ne ya sanya su. Kaga buƙatar ka za ta koma ga wa kenan? Ga Allah. Sai ce wala ta'bud ahadan fi dunya min al makhluqi bi sababi dunya. A hirkakka sake saboda sababin duniya, neman duniya, ka bauta wa wani abokin halitta. Fa inna Allah azza wa jalla qad ataha laka, domin Allah mai buwa da ɗaukaka ya hore maka ma la budda laka minhu, abin da ya zama dole sai ka rayu, to Allah ya baka, min ghairi minnatin, ba tare da ka samu gori ba, fihi li ahadin alaika, ba wanda zai maka gori. In ka bi ruwan Allah da tsirran Allah da iska ta Allah da ruwan sama da komai na Allah, ba wanda ya isa ya maka gori. Amma in ka wulakantar da kanka fa, je ka karanta tarihin Malam Ibrahim na Tsugune, wanda ɗaliban shi ba su yi halin shi ba. Malam Ibrahim na Tsugune, idan sarki ya kira su ya ce yana neman su, can gefe yake tsugunawa. Da sarki ya gama jawabi sai ya kaɓa rigar shi ya gaba. Shi yasa aka ce mishi Malam Ibrahim na Tsugune. Ya zama mabiyan shi suka fi kowa son tara duniya. Akan haka gashi nan yanzu har nema suke su yaƙe-yaƙe, su raba gidan, kowa ya kama hanyar shi saboda neman duniya. Ko kun fahimci wannan, jama'a? Idan dare, Sayyidina Ali miƙewa yake yana: "Ya duniya ghurri ghairi, duniya ki ruɗu wani ba dai ni ba. Inna lillahi ibadun futana tallaqu dunya wa khaful fitana." Allah yana da wasu bayi waɗanda suka yi wa duniya sakin ba kome saboda tsoron fitina, suka ce ba sulhu su da ita. وقال نوف البكالي: رأيت علي بن أبي طالب خرج فنظر إلى النجوم. Wani mai suna Nauf Albikali tabi'i ne, ya ce Sayyidina Ali dan Abi Talib ya fito da daddare, sai ya ɗaga idon shi sai kalli taurari. Faƙala, sai ya ce: "Ya Nauf, ya kai Nauf, araqidun araqidun anta am ramiq? Bacci kake ko idon ka biyu?" Qultu: "Bal ramiqun ya amiral mu'minina." Yace ido na biyu, ran sarki ya daɗe. Qala, sai ya ce: "Tuba lizzahidina fid dunya." Alherin Allah ya kai wa masu taka tsantsan game da duniya. Warraghibina fil akhirah, waɗanda suke kwaɗayin lahira. Ula'ika qaumun ittakhadhu al-arda bisata. Waɗannan bayan Allah masu taka tsantsan da duniya, masu kwaɗayin lahira, su ne suka mai da ƙasa ta zama abar takawa. Wa turabaha firashan, sannan turɓayar ƙasa kuma ta zame musu shimfiɗa. Wa ma'aha tiban, ruwanta kuma ya zama musu abin sha mai daɗi. Wal qur'ana wa du'a ditharan wa shi'ara. Suka ɗauki Alƙur'ani da addu'a suka zame musu dukiya, kuma suka zame musu wannan hanyar ce muryarsu, muryarsu kenan, ma'ana sight and sign ɗinsu. In kana son ka ga alamarsu, nemi Ƙur'ani. In kana son ka ji inda muryarsu take, ka saurari karatun Alƙur'ani. Shine abin da suka mayar ɗabi'arsu. Farafadu duniya, sai suka yi watsi da duniya. Ala minhajil Masihi alaihi salam, tafarkin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Jama'a, kun ji.
Abin da al-Imam al-Qurtubi ya faɗi dangane da wannan aya. Ai wannan ya isa kaɗai mu samu darasi a cikin ayan nan daga waɗannan maganganun na Qurtubi ko? To jama'a, kowa ya je ya samu abin yi. Kar ka damu da kaskancin abin yin, don ka tabbata kai bawan Allah ne kaɗai, baka tunanin kowa a duniya sai Allah. Amma kana tunanin idan wane ya mutu na kaɗe, idan yau ba wane na shiga uku na lalace, idan aka rufe ma'aikata kaza asiri na ya tono, to wallahi tallahi ka kaɗe. Ka dogara zuwa ga Alwahidid Dayyan, ƙwaya ɗaya wanda duk za a tarkata a koma gare shi domin ya yi hisabi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tsare imaninmu. Shi ku Al'imam Ibn Kathirin cewa ike yi, shara'a tabaraka wa ta'ala fi bayani wahdaniyati uluhiyyatihi. A cikin wannan aya sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fara bayyana ɗayantakar shi a wajen bauta, bi annahu ta'ala huwa al-mun'imu ala abidihi, cewa Allah shine ke ni'imta bayin shi, bi ikhrajihim min al-adami ila al-wujudi, saboda Allah shi ya fitar da su da ba su. Haka ne ko? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an madhkura. Da can dan adam ba shi, ba wanda yake da record ɗinka. Duk da za a tafi wata ma'aikata a duniya, ba inda ake da wani biodata ko wani bio menene naka, ba wani wanda yake, ko uwarka bata san da kai ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba kakanka bai san da kai ba, mai garin garinku bai san da ku ba, wanda ya san da kai. Shine hal ata alal insani hinun min ad-dahari. Labari ya zo wa ɗan adam cewa an taɓa samun wani lokaci a tarihin duniyan nan wanda lam yakun shay'an mazkura, shi ɗin nan ba abin ambato ba ne, babu record ɗin shi. Ya san haka dan ya san kenan labari zai juya wata ran kuma babu record ɗinka. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? Abin da wannan karatun yake nuna na mana jama'a, kowa ya koma ya yi tunani akan cewa Allah shi ya samar da kai daga babu kai. Sannan aya ta gaba kuma take nuna cewa lokacin da ya samar da kai sai ka fito daga cikin mahaifiyarka baka san komai ba. Haka ne? Sannan baka da komai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ilmantar da kai, ya azurta ka. To Allah ne komanka. Kar ka sake a hir ka ce in ba wane ni kan na kaɗe. Tun yanzu ka kaɗe. Ina fatan an gane. Wa isbaghihi alaihimun na'am an-ni'am adh-dhahira wal batina. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yake nuna wa bayin shi cewa shine yake wadata su, ya lilwanta su daga ainihin wato ni'imomi na sarari da na ɓoye. Bi an ja'ala lahumul arda firasha. Kaga dai shi ya shimfiɗa musu ƙasa, ai mahadan kal firashi, muqarraratan muwatta'atan musabbatatan bir rawasi ash-shamikha. Da ya shimfiɗa ƙasa sai kawo manya-manyan duwatsu kuma sai kakkafe ta. Geologist su ne waɗanda suke bincike game da albarkatun ƙarƙashin ƙasa da abubuwan da Allah ya binne. Suka tabbatar da cewa duk inda ka ga wani dutse da tsawon shi da faɗin shi, to a ƙasa ya ninka haka ninkin ba ninkin tsawon shi da faɗin shi. To wace hikima ce ta sa Allah Maɗaukakin Sarki waɗannan duwatsu? Daga cikin hikimomin da ya faɗa mana Alƙur'ani su ne ya yi wannan duwatsu ne don su daddanna duniya, kar duniya ta rinka rawa, kar ta rinka girgiji, sai sanda ya so sai ya ba da izini. Ga duwatsun ga komai, sai a girgijin ƙasa. Idan duniyar ta tashi tashi, don ya nuna cewa ba asalin duwatsun ba ne ke riƙe da ita, sai ya fara rugurguza su duwatsun. Wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi sun Allahi alladhi atqana kulla shay'in ilma. Ko Allah Maɗaukakin Sarki shi yake wannan aiki. Ka dubi dutse yadda Allah zai rugu-rugu da shi, sai ya zama gari, sai ya sa shi, sai ya sheƙe shi, ya bi iska. In ka dogara cewa shi ne ke riƙe da duniyar, a shi Allah ya sa ya riƙe duniyar, ba shi ke riƙe da duniyar ba, Allah ya sa shi ya riƙe duniyar ne. Ina fata an gane. Don haka jama'a, waɗannan baiwoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ba gori yake mana ba, amma yana tuna mana ne, yana sanar da mu ne, yana gyara imaninmu ne, yana mana saiti ne. Wasama'a bina'a, ita kuma sama sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta gini ce. Wa huwa saqaf, ita ce a matsayin rufi.
Kama qala fil ayatil ukhra, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin wata ayar daban. Allah ya ce: "Waja'alna sama'a saqfan mahfuza." Muka sanya sama ta zama rufi ne wanda yake mai aminci. Yanzu da a ce sama in aka buga kwaran kwatsa ko in aka buga tsawa, wani ɓari nata zai fallo ya fada gidan wane. Ku kaddara haka, a ce sama in aka yi raddadadadad sai wani bango nata ya yanko sai ya faɗo gari kaza, da kuma babu aminci ko? To sai ta zama saƙafan mahfuza, rufi ne amma wanda yake tsararre mai aminci. Wa hum an ayatiha mu'riduna. Allah ya ce amma kafirai sun kawar da kai game da duk ayoyin da Allah ya aje a sama. Wa anzala minas sama'i ma'a, Allah ya saukar da ruwa daga sama. Babban malami hafizul Islam al-Imam Ibnu Kathir Dimashqi sai ya ce: wal muradu bihi, abin da ake nufi da saukar da ruwa daga sama, as-sahabu hahuna, jido. Da aka ce ruwa daga sama, ruwan daga jido yake. To me ake nufi da sama kenan? Sama da mu halitta, ba sama sama waccan da kake gani, wadda ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ya huda wa Annabi Muhammad ita, ya hau sama ta ɗaya ya je ya ga Annabi Adam, ya hau sama ta bakwai ya je ya ga Ibrahim, ya je ya ga Musa a ta shida, ya ga wane da wane. Ba wannan samar ba, sama da mu ake nufin ake yin ruwa, ba sama ƙololuwar sama ba. Ibnu Kafirin ya fassara ta da haka. Wannan aya ce ne, wannan wurin ne mana alkawarin cewa in Allah ya so za mu zo mu tsaya a tattauna dangane da waɗannan matsalolin insha Allahu ta'ala. Ina ganin gaba ta kai tunda mun sake ɗauko wannan tattaunawar, mu ɗan tsaya kaɗan mu tattauna mu ji abubuwan da Alƙur'ani mai girma ya faɗi jama'a, wanda in Allah so wannan ɗaya daga cikin document ne na research ɗinmu na Darul Hadith. Idan na harrare shi zuwa gobe za a zo da shi a photostat, kowa ya je ya samu. Bincike ne game da asalin yadda ruwan sama Allah Maɗaukakin Sarki yake halitta shi, yake tattara shi, yake ɗaukan shi daga wuri kaza ya yi wuri kaza, ya je ya kai shi wuri kaza, ya fitar da shi. Asalin wannan binciken da harshen Turanci ne jama'a, amma a cikin Alƙur'ani ne. Abin da ya sa jama'a duk waɗannan binciken na bi na yi su kamar yadda na faɗi ran nan, mutane ne suka tashi ba su karatun boko ba, na arabiyan kuma a kaset ɗin wasu suke saurare, da haka suka yi dibi-dibi kawai wai suka tashi suna ainihin nuna cewa gaba ɗayan wannan karatun boko kafirci ne saboda wai ya saba ma Alƙur'ani. Shi karatun boko duk wanda bai yi shi ba ya kamata ya janye bakin shi ya shuru game da cewa komai game da shi, saboda ba abin da za ka iya faɗi game da shi. Na ɗaya kenan. Idan ka yi shi kuma idan bai zurfi ba, to nan ma kuma za a samu ƙaramin sani kukumi ne. Za ka zo kanka yana karo da wasu abubuwa da nufin cewa wai aya Alƙur'ani ta ce kaza, amma malaman kimiyya sun ce kaza. Babu wata ƙa'ida wadda aya Alƙur'ani ya zo da ita wadda ta saba wa science, sai dai a samu wani wanda kwakwalwar shi shi kanshi a kimiyya da fasahar ba ta yi zurfi ba, ya zo ya faɗi wata magana bayan 'yan shekaru, sai su kansu waɗanda suka binciken da zurfi sai su gano cewa shirme yake, kamar Darwin's. Darwin shine ya kawo theory da aƙidar cewa wai ai asali ɗan adam daga biri ne. Wannan nazariya ce kafira, nazariya ce wadda yake dukkan scientists da suka zo bayan shi sun yi proving ɗinta wrong and absolutely wrong, ba ta da wani matsayi a cikin science. Aka gano kawai Darwin ya buga kanshi da cocaine ne ko ya sha ƙwaya zo ya faɗi wannan maganar. Wannan maganar ba ta masu hankali ba ce, domin dukkan binciken kimiyya da fasaha ya nuna cewa gaba ɗaya ma species ɗin biri daban, species ɗin ɗan adam daban, ma'ana ba ma gidansu ɗaya ba, ba ma gidansu ɗaya ba. Yanzu akuya gidansu daban, tunkiya gidansu daban, kare gidansu daban, to haka mutum gidansu daban da na biri, ba inda suka haɗu ko a tarihi. To amma matsalar jama'a, kai baka yi karatun boko ba, ka je ka tara wasu 'yan sakandare waɗanda JAMB da WAEC ta kifar da su, sun zo sun taru gabanka sun yi rawani da sunan cewa su ne ustazai, su ne suka yi boko, sun zo suna faɗa maka shirme da ƙarya, kuma kawai ka ɗauka ka yi hukunci akan haka, sai ka ce ai ga su wane su suka yi boko.
Ɗan sakandare ɗan boko ne? Ɗan sakandare ba ɗan boko ba ne fa jama'a. Ya kamata a gane wannan fa. Duk abin da ɗan sakandare zai faɗi, ko definition ne in ya faɗi, sai dai ya faɗa wa sa'o'in shi, amma a wannan fagen ba a ɗaukar secondary definition. Ya kamata ku gane wannan jama'a, don ba shi da gogewa akan komai a duniya. Don haka kowa ya shiga taitayin shi. Duk wanda bai yi karatu ba, kowane iri ne, to ya rufe bakin shi akan wannan abin, ya yi shiru. In ba haka ba ko wallahi ranar jin kunya shi za ta tsaya ko a nan duniya ko a lahira. Don haka wannan complete package ne na research. Kaɗai na takaita shi ne iyakar abin da ya zo a cikin ayoyin jama'a. Waɗannan ayoyi waɗanda suke magana a cikin Alƙur'ani dangane da saukar ruwan sama, daga cikinsu akwai idda Allah ke cewa Allahu yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Allah ne yake tayar da iska, Allah ne yake aiko da iska sai ta tayar da jido. Daga ina take tayar da jido ɗin nan? Tana tayar da jido ne daga tekuna. Daga tekuna. Research ɗin duk gashi a hannuna jama'a. Daga teku, daga nan ne Allah Maɗaukakin Sarki yake tayar da wannan iska. Amma iskar is not an ordinary wind. Iska ce wadda take impregnated. In ka karanta science ka san me ake nufi da impregnated. Ita ce Allah ya kira a wani wuri da lawaqiha. Iska ce wadda take akwai ciki a cikinta, tana da ciki kamar yadda mace take da ciki. Ba iska ba ce kawai bakararriyar iska. Don haka Allah a wani wuri ya ta'abiri da cewa iskar lawaqiha ce wadda take ɗauke da ciki, ma'ana wadda ta ɗauki cikin ruwan sama. Allah sai ya tayar da ita daga ainihin teku. In ya tayar da ita sai ta je sai ainihin wato ta haɗa jido. Fayabsutuhu fis sama'i, sai Allah ya shimfiɗa wannan jido a sama. Kaifa ya sha'u, gwargwadon yadda ya so, gwargwadon yadda ya so, ya watsa shi inda ya so, ya raba shi yadda ya so. Wa ya ja'aluhu kisafa, sannan sai biya har hada kuma wannan jido. In ya har hada wannan jidon, sai jido sai ainihin ya yi kauri. Mataki na biyu na ruwan sama kenan. Matakin farko shine tayar da iskar daga ƙasa. Iskar idan ta tafi ta tafi, sai ta tafi kan mataki na biyu, sai ta zama jido. Idan ta zama jido shikenan, sai kuma jidon sai ya kauri. To mataki biyu ya gama haɗuwa. Sai mataki na uku shine na ƙarshe. Allah ya ce fataral wadqa yakhruju min khilalihi, sai ka ga ruwan sama na zuba daga tsakankanin wannan jidon, daga tsakankanin wannan jidon. Fa'iza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshiruna. Daga cikin bayin Allah waɗanda Allah ya so ya saka musu wannan ruwan sama, sai ka gansu suna farin ciki. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min ko qablihi la mublisina. Kafin ruwan saman ya sauka, hankalinsu na cikin tashi, ma'ana suna cikin damuwa, suna neman su ɗebe tsammani. Wannan shuka da muka yi bana kuma fari za a yi bana, yaya rayuwa za ta kasance? Da zarar ruwan sama ya sauka sai ka ga suna ainihin wato murna. Allah ya ce fanzur ila athari rahmatillahi, ka dubi yadda alamomin rahama Allah take, kaifa yuhyil arda ba'da mautiha. Idan ruwan sama ya sauka, ka dubi yadda Allah yake raya ƙasa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya dawo da magana zuwa ga aƙida, sai ya ce inna zalika la muhyil mauta. Wannan da ya raya busasshiyar ƙasa ta zama ɗanya, ya raya duniya da take bakararra ta koma ta fitar da tsirrai te koriya shar, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shike da iko akan komai. A cikin wannan aya mun ji yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke haɗa jido, jidon kuma ya koma ya zama mai kauri, ya ainihin harhaɗu, ya tayar da ruwan sama. Da ikon wa? Da ikon Allah. Don haka ayar ta cike da cewa wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jama'a kun fahimci wannan? Waɗannan ayoyi ne na 48 zuwa 50 a cikin Suratun Rum. A cikin aya ta 43 cikin Suratun Nuri, Allah cewa ye alam tara anna Allah yuzji sahaban. Ya kai musulmi, ya kai mu'mini, baka ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake tayar da jido ba ne? Thumma yu'allifu bainahu, sannan sai rinka har hada wannan jido.
Thumma yaj'aluhu rukaman, sannan sai ya sanya wannan jido sai ya zama mai kauri, ya mai da shi ainihin wato ma'ana yadda hadari zai zama daga jido sai zama ainihin hadari. Fataral wadqa yakhruju min khilalihi, sai kaga ruwan sama na zuba daga tsakankanin wannan jido. Wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin. Allah madaukakin sarki ya ce a lokacin da ake ruwan sama, in ka dubi sama sai kaga Allah madaukakin sarki na zubo da ruwa daga manya-manyan duwatsu. Ina ma'anar duwatsu? Waɗannan hadari da zaka ga ya haɗu sai ka gan shi siffa shi ɗaya da duwatsu, sai ka ga hadari na zubar da ruwa kamar ainihin duwatsu. Sannan kuma har wa yau ƙanƙara tana zuba a ciki, dusar ƙanƙara tana zuba daga ruwan sama. Fayusibu bihi man yasha'u, Allah ya kai wannan ruwa ga waɗanda yake so, wa yasrifuhu an man yasha, sannan kuma ya kawar da ruwan daga waɗanda ya so ya kawarwa. Yakadu sana barkihi yadhhabu bil absari, hasken walƙiyar ruwan sama in ta haska sai te kamar za ta fafce idanuwa. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Wannan shine Alƙur'ani, jama'a. A wani wuri a cikin aya ta 57 cikin Suratul Arafi, Allah cewa ye wa huwa allazi yursilu riyaha, Allah shine ke saukar da iska, Allah shi ke aiko da iska, bushran baina yaday rahmatihi, ta zama ainihin wato mai albishir kafin rahamashi ta zo. Mecece rahamashi? Ruwan sama. Hatta idza aqallat sahaban, wannan iska da ta zo har sai ta ɗauko hadari, har sai ta ɗauko jido. Aqallat, ita wannan iska da ta taho, zaka ji in gari za a yi ruwan sama sai ka ji wata iska na kewayewa. To wannan iskar sadda take kewayewa ku 'yan adam tana zama bushran, a cikin wata ƙira'a nushran, yaɗa rahama Allah Allah yake yi. Idan wannan iska ta taso ku te muku albishir cewa ruwa zai zo ko, to a daidai lokacin kuma tana ɗauke da ainihin wato hadari fiqalan mai nauyi, suqnahu li baladin mayyitin. Sai Allah ya ce sai mu tunkuɗa wannan hadari zuwa ga wani mataccen gari wanda ya bushe. Fa'anzalna bihil ma'a, sai mu saukar da ainihin ruwa da wannan hadarin. Fa akhrajna bihi min kulli thamarati, daga dukkanin itatuwa sai mu fitar da ainihin wato su daga wannan ruwa. Kazalika nukhrijul mauta, Allah ya ce kamar yadda kaga ƙasa busasshiya, bakararrar ƙasa, in muka saukar da ruwa Sai kaga ta ɗauki
Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Bari mu saurara a nan sai an zo karatu gobe muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah madaukakin sarki ya ce haka kuma za mu ainihin fitar da matattu. Daga cikin hikima Allah, lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya nufi zai tayar da matattu, ruwan sama ne zai wa ƙasa a wannan lokacin, amma ruwan saman kuma ba ruwan sama ba, ruwan maniyi daga sama zai zo ya bugi ƙasa. In ya bugi ƙasa shikenan kuma sai mutane sai su ta fitowa. Karanta littafin Tazkiratul Mauta ta al'imamu Abu Abdullahi Al-Qurtubi Al-Ansari, ka ji ikon Allah. Sai Allah ya ce kamar yadda kuka ga haka muka zubo da ruwa daga sama ya ainihin fitar da tsirrai daga matattun ƙasa ko, sai ce to haka kuma za mu ainihin wato fitar da matattu. La'allakum tadhakkaruna, muna yi muku haka ne don ku koma ku yi tunani. Jama'a, mun fahimci wannan? A wata aya kuma cikin Suratul Ra'ad dai daɗin daɗawa, Allah ya ce huwa allazi yurikumul barqa khawfan wa tama'a. Allah shine ke nuna muku walƙiya don ta zama firgici gare ku kuma ta zama sanya rai gare ku. Ga duk wanda ya ga walƙiya ya san me ke biye, akwai ruwan sama. Wa yunshi'u sahaba thiqal, sannan kuma Allah shine yake tayar da ainihin jido wanda yake mai nauyi. A wani wuri Allah maɗaukakin sarki cikin Suratu Zukhruf yake cewa wallazi nazzala minas sama'i ma'an biqadarin fa ansharna bihi baldatan maita kadhalika tukhrajuna. Allah ya ce shine Allah wanda daga sama ya zubar da ruwa da gwargwadon yadda ake buƙata, sai muka ainihin yada wannan ruwa a garin da yake matacce ne. Sai ya ce kamar haka haka za a fitar da ku. Waɗannan ayoyin ne kaɗai na fassara mana. A ƙarƙashin ayoyin, jama'a, ga translation nan da kuma bayani, scientific bayani a ƙarƙashin hasken Alƙur'ani da Sunna da kuma methodology na scientists.
That never contradicts the glorious Quran. Neither the Quran contradicts the scientific methods. Kimiyya da fasaha ba ta taɓa karo da Alƙur'ani ba, jama'a. Duk wani ɗan kimiyya da fasaha, yanzu ban rage kowa ba, wanda ya ce ga wata aya ta yi karo da Ƙur'ani, ya zo zan bayyana mishi ba ta karo ba. Duk wani ɗan Arabiya ko ɗan alaramma da ya ce ga wata aya wadda ta karo da science, ya zo, shi kuma zan bayyana mishi ba ta karo da science ba. In ya ce ga wata ƙa'ida, scientific ƙa'ida wadda ta karo da Alƙur'ani ba ne, na lamun shi. Ba da ƙofa ne a buɗe. Kar ka taɓa tunanin ga wani abu ka ce, "Ai wallahi tallahi wannan mun je ba zai iya mana bayani ba." Ka zo mana. Wallahi Qur'ani bai saba wa science ba. Musulmi, ku tashi ku yi karatu, karatu mai zurfi. Idan aka samu wata matsala ne karatun Bature bai kai ba, kai kuma ka zama bin Baturen kake yi, amma a ƙa'ida ba bin Bature ake ba. Scientific methods ɗin mu muke bi, sai mu dubi hasken Alƙur'ani. Don haka sai mu overtaking Baturen. Inda Baturen bai kai ba, tuni mu mun wuce, saboda mu muna da Alƙur'ani, Bature bai da Alƙur'ani. Saboda haka lallai ne musulmi ku san wannan. Karatun boko bai saba wa Ƙur'ani ba, bai saba wa hadisi ba. Amma in ka je ka samu wani ƙyaure yana yankan riga ka, yana ce maka to kuma wannan ƙyaure ne, ya rage in baka nemi ƙofar fita ba, to nan zaka kare a jikin shi. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka in Allah ya so, gobe zan ƙara zazzage wannan document, in kawo muku references na littattafai da na website da inda za ku je ku duba na musulunci da na kimiyya da fasaha. Babu saɓani, jama'a. Allahu ya tajalla li ilmil hadith. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Saboda yadda aka yi mana ishara zuwa ga cikin lokaci, za mu saurara a nan insha Allah. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا.